Gombe a kowace sallah ƙarama da babba tana komawa sabuwar duniya, dandalin shagali da ya dace kowa ya halarta. Hakimai da masu sarauta a Gombe haka suke da fifi a safiyar ranar yawon sallah a fada. Mai martaba sarki kan fito cikin kwalliya a shirya majalisi ta musamman. Daga nan kuma ɗaya bayan ɗaya kowane mai rawani kan zo ya faɗi ya gaisuwa. Bayan hakimai da masu rawani, sarki kan karɓi gaisuwa daga gidajen iyaye da kakanni a garin Gombe. Wannan ita ce zaman karɓan gaisuwan barka da sallah daga hakimai da masu sarauta a masarautar Gombe. Dubban mutane ne ke jin daɗin zuwa garin Gombe kallon hawan sallah domin akwai abin kallo, akwai abin koyo. Ta irin wannan hanya an sha sace zukatan Kanawa da Zazzagawa daga kundin soyayyen kyawawan alheri matan ƙasar Buba Yero.
Saki kai dan farka, gudu ga zaki nan.
Da yammaci, mai martaba sarki kan jagoranci ɗaukacin hakimai a fita zuwa gidan gwamnati. A Kano ana kiransa hawan Nasarawa, a ƙasan Zazzau kuma hawan bariki. Tarihi ya nuna an fara hawan gidan gwamnati ne a lokacin Turawa. Kowace sallah sarki kan hau dawakai takanas daga fada tare da hakimansa a tafi gidan gwamna a yi masa gaisuwan barka da sallah. Akan zauna sarki ya yi jawabai, ya gaya wa gwamnati damuwar al'umma, sannan shi ma gwamna yakan taya sarki da jama'a murnan barka da sallah tare da lissafa ƙoƙarin da gwamnati take yi don jin daɗin ahalin jihar. Hakan aka yi a nan wajen. Gwamna Inuwa Inuwan jin daɗin Gombawa ya marabci mai martaba sarki. Bayan jawabi, hakimai ɗaya bayan ɗaya kan kawo jahi ga gwamna da sarki da kuma sauran kusoshin gwamnatin jihar Gombe. Kowane hakimi ya sha ado da tawagar burge kowa a wajen. A rana ta uku da sakaliyar la'asar, mai martaba sarki kan fito don a ranar ne ake hawan Tudun Wada a Gombe. Babban dalilin wannan hawa shine ganawar sarki da talakawan Gombe. Hawa ce ta kasaita, kowa ya sha wanka, bare wankan ɗan Shehu mai ƙasar Buba Yero. Lokacin fita zagage ne a gaba, zaki ya fito, fada ta ɗauka da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe.
Ka fi ƙarfin maza sai kallo na Abdu, kada haƙuri bisa haƙuri wandawa, mai haƙuri yana tare da Allah. Zamani ba kanci magani, zamani akushin Allah, kowa ya gwada da zamani yayi da Allah. Abba ɗan Shehu, Abba jikan Abubakar, Abba jikan Umaru, Abba jikan Haruna, Abba jikan Sulaimanu, Abba jikan Hassan, Abba jikan Muhammadu Kwairanga. Yau kai ne da birni, yau kai ne da ƙauye, wa zai ja da sarki ya ja da ubansa.
A hawan Tudun Wada na Gombe akan ratsa unguwanni ne da dama. Kowace unguwa jama'ar ta kan taru a gefen titi suna kai gaisuwa ga mai martaba sarki Abba Abubakari. Alheri ya isarwa mutanen Gombe da natsuwa a wajen hawa, babu hantara, babu fada, baki kan iya tsayawa ko ina su yi kallo cikin sukuni, ana raha, ana wasa, ana dariya. Sannan masu ɗaukar hoto da bidiyo na yi. Kowane hakimin sarkin Gombe ya isa sarki a wasu jihohin, kama daga yawan mahaya, kwalliyar mahayan, tsarin hawa da kuma karbuwa cikin jama'a. Saboda kishin nasu, haka jama'a maza da mata ke rufawa hakimansu baya kafa da kafa har a gama zagaye. Hawa dai ya isa a yi labarinsa ko ina a cikin duniya. Tsarinsa daban ne a kowace sallah. Labarin hawansa ya shiga duniya, falaki mai abin mamaki da al'ajabi. Bana ma ya fita daban Cinyedu saraki amanar mai ƙasar Buba Yero. Gargajiya ce tsantsa muke gani, da gani an san dujuma an iya an saba. Hawa ta haska, hawar Gombawa mai zagage zakin duniya. A kowace masarauta ba a madaki da yaro, madakin Gombe masu taka duniyar kwalisa. Hawa ta isa gayya an fita kunya, madawaki ido da kunnen yada ci gabar ƙasar Buba Yero. Idan ana maganar tawaga a hawa, dawakai da kwalliya, akwai ɗan makwayan Gombe. Masu bargan dawakai don bunƙasa gidan gado da raya aikin alherin gidan Shehu ɗan Shehu sarakan duniya.
Zaki namijin gaske.
Hawansa daban ne, jama'arsa daban, salansa daban, kwalliyar gargajiya da zamani, maskili mai jama'a, giwa kuma kan giwan Gombe kenan. Allah ya bashi kuma yana aikin da ya dace. Tawaga ce kala-kala, da 'yan ƙasa, da 'yan mota, Da kuma ayarin dawakai. Kan giwa amanar giwa, Sarki Abba farin jinin Gombawa a gida da waje.
Zaki bai zamo rago ba, Aliyu Hammadu na Allah, giwan Gombe ne sadauki. Zaki bai zamo rago ba, Aliyu Hammadu na Allah, giwan Gombe ne sadauki.
Wani abin burgewa da hawan Gombe shine damar da matasa sukan samu, waɗanda ma ba su kai ga samun sarautan ba, Abba ya yarda su hau su nuna bajinta. Lawal Garkuwa na cikin masu tawagar da mutane ke jin daɗin kallon su, sun samu farin jini wajen mutane, sannan hawan na burge mutane. Dan murgayi Garkuwa, hawa yayi kyau. A Gombe, giwar sarki ita ce ƙarshe, maliya tumbin giwa mai gadon farin jini. Ana tafi ana tsayawa, gaisuwa bisa hanya na sawa har hawan ta kai almuru. Amma duk da haka, mata da maza kan tsaya har sai sarki ya dawo fada cikin aminci. Hawan ƙaramar sallah kenan, ku shirya mu tafi hawan babban sallah tare.